To amma shi in ba Albanin ba rashin sani da kuma rashin bin malamansa ba, to bari mu koma kan Ibnu Taymiyya. Shi me ya ce akan hadisi da'ifi in lokacin yin aiki ya zo akan wannan hadisi? A cikin Majmu'ul Fatawa na Ibnu Taymiyya da ya karanci hadisi na Anas ibn Malik, ya ce idza arada Allah an yanzila an arshihi nazala bi zatihi. Wannan hadisin Ibnu Taymiyyah da kansa fa ya ce da'afa Abul Qasim at-Taymi wa ghayruhu min al-huffaz hadha al-lafz marfu'an.
Shi ma kenan.
Duk malamai sun raunana wannan lafazin. Yace wa rawahu Ibn al-Jawzi fil mawdu'at. Ga Ibn al-Jawzi a cikin mawdu'at ya rawaici wannan hadisi, amma Ibn Taymiyyah ya ce yanzilu ɗin ma'anahu sahih, ana uqirru bihi, lakin lam yathbut marfu'an.
La ilaha illallah.
Sai kuma ya ce fa kad yakunu al-ma'na sahihan wa in kana al-lafzu nafsuhu laysa bima'thurin wal ma'na sahih. Ka gani, to a akida ma su suna amfani da hadisi da bai inganta ba.
A San zuciya kenan.
A aqida. Son zuciya. Amma mu a fadailul a'mal ana ta ƙoƙarin a yaƙe mu. Ka gani, to a nan dai shi tanaqudat nasu din ma, to wayannan mutane ne da bai kamata a dogara da su ba, musamman shi Albani kam dama a fannin nan ya kai intaha ta tanaqudat. Akwai littattafai da aka rubuta akan tanaqudatul Albani, musamman at-ta'rif biman qassama al-hadisa ila sahihin wa da'if. Shi wannan littafin yana da mujalladi 6. In ka ga irin kurakuran Albani a fannin hadisi, dama bai haifu ba. Saboda me? Saboda rudanin da ya kawo cikin hadisi ba abu ne wanda bai kamata, asara ne, saboda abin da yayi ko shi kansa bai san abin da yayi ba. Shi kansa wallahi bai san abin da yayi ba. Ina da littafin nan at-ta'rif biman qasama al-hadisa ila sahihin wa da'if, wallahi abin udhuka, abin dariya ne. Musamman kuma kafin wannan littafin akwai littattafai da aka rubuta, ƙananan littattafai irin su Tanaqudatul Albani da sauransu. Wayannan masu duk suna nan suna bayyana rauninsa a fannin nan. Sai dai kawai sa kai yayi, ba bai kamata ma yayi magana akan hadisi ba, balle ya raunar ko kuma ya ingantar. Wannan ba babin su ba ne, ba babin malaman sa ba ne.
Ashe ma bai kai wannan matsayin.
Bari ma in gaya maka, ba babin Albani ba ne, ba babin malaman sa ba ne, balle Albani.
La ilaha illallah.
A to bari in yi maka muqarana tsakanin hadisai guda biyu. Ga hadisin nan na Anas ibn Malik din da yake cewa yanzilu bi zatihi ɗin nan, shi kansa ya ce da'ifi ne ko? Ibn al-Jawzi ya rawaice shi a cikin mawdu'at ne ko? To bari fa kaga tanakudin da yake yi. Hadisin nuzul ɗin nan a faɗin sa cewa ya ce da'ifun bi ittifaq al-huffaz, Ibn al-Jawzi rawahu fil mawdu'at, haka ne? Amma hadisin Imran ya ce sahihun bi ittifaq al-huffaz, ya ce rawahu al-Bukhari wa alfazuhu thalatha, ya ce wal alfazu thalatha fil Bukhari. Kuma ya zo kan hadisin yanzilu bi zati, ya ce Abu Isma'il at-Taymi qala ma'nahu sahih. Yazo kan hadisin Bukhari ya ce inna ma qala ahad al-alfaz wal akharani ruwiya bil ma'na. Yazo kan hadisin nuzul ya ce ma'anahu sahihun wa in kana al-lafzu nafsuhu laysa bima'sur. Sai kuma ya zo kan hadisin Bukhari ya ce wa hina idhin falladhi thabata anhu lafzatul qabl walladhi wal lafzan al-akharani lam yathbut wahid minhum abada.
Alhamdulillah.
Haka ne. To tanaqudat na Ibnu Taymiyyah da kuma ire-iren malaman nan bai kamata a bar su a hakan ba, dole a bayyana matsayin su kuma a nuna wa duniya su gaskiya sun kawo naƙasa ne suka kawo cikin fannin hadisi, ba ci gaba ba ne. To don haka ya kamata a bayyana su kuma a nuna wa duniya rauninsu a wannan fanni. Salatai dai da yawa aka rawaici daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, daga sahabbai, kuma wanda aka rawaice shi da aka fi saninta da salatin Ibrahimiyya, ita ma har yanzu ba a samu yaƙinin lafazin da aka rawaice daga ma'aiki ba. Shi yasa malamai sun yi cece kuce akan lafazin, shin lafazi ya ce kamar irin su a cikin Mukhtasar Khalil, in ka duba za ka tarar shin lafazin salatin Ibrahimiyya da lafazin tashahudi da ake yi yanzu ta yi nan da muke yi fa kusan alfazai 70 suke da shi. A gani, to ba sai wayansu ma guraren sai wani ma shi Imam Shafi'i shi ma ya tabbatar da wani lafazi, Imam Malik ya tabbatar da wani lafazi, Imam Ahmad ibn Hanbal shi ma ya tabbatar da wani lafazi, ba su yi ittifaki akan lafazi ɗaya ba a tahiyya ma.
Tahiyya.
Tahiyya ma. To salatin Ibrahimiyya shi ma haka ne, ba ittifaki akan lafazi kaza shine lafazin da aka rubuci daga ma'aiki ba. Yanzu kafin ka faɗa sai da ka ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To tambaya ta shine sallallahu alaihi wasallam din da muke faɗa shi ma salati ne ko ba salati ba?
Salati ake cewa.
Yawa, kuma salati ake cewa. Sai ka tabbatar mana shi ma in salati ne daga ma'aiki aka samu, sai ka tabbatar mana shi. Ka gani, to in har ka yadda kana cewa sallallahu alaihi wasallam duk lokacin da an kama sunan ma'aiki kai Ibrahimiya, wannan shine abin da zaka iya yi.
Amma ba za ka yi Ibrahimiyya ba, kana wani sallallahu alaihi wasallama, alaihi salatu wassalam, ka gani, to wannan duk salatai ne da kake yi ma'aiki bai yi su ba. Ka gani, kuma sahabbai ba su santa ba. Don haka in za ka yi salati ga ma'aiki, lokacin da aka ambace shi, in an ce Muhammadun Rasulullah, ka fara karanta salatin Ibrahimiyya. To Ibrahimiyyan da aka tabbata a kai, ita ma ka taho mana lafazin da aka tabbata a kai na cewa wannan shine lafazin, kuma an yi ittifaki akan wannan shine lafazin da aka samu daga ma'aiki. To wannan shine magana na farko. Na biyu, ba a maganan a babin falala, duk sigar da ya ɗauki suna ko lafazin salati ga ma'aiki za ta shigo cikin salatin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Har ma su malamanku da kansu sun tafi akan haka, su Ibnu Taymiyyah da sauransu gaba ɗaya sun tafi akan cewa duk lafazi da zai ba da ma'anar salati, ita salati ne daga ma'aiki, a ma'ana dai salati daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Domin hadisi ana rawaitansa da ma'ana, ana rawaitansa da lafazi. A addu'o'i ma haka suke daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan babin yana da matuƙar muhimmanci, insha Allah shi ma za mu yi bayani sa, za mu samu kamar awa ɗaya dan mu bayyana wani irin salatai ne malaman su suka yi, wani irin salatai ne.
Na ashe ba su Ibrahimiya ba?
A ina, ai su Ibnu Taymiyya akwai ma wayanda suka fi su yawan yin salati.
Wanda ba Ibrahimiya ba.
Wanda ba Ibrahimiya ba, muna da su gaba ɗayan su, insha Allah za mu yi shi a wannan zuwan namu.
Za a fasa kwai kenan.
Kuma su a gurin su, kamar yadda za mu yi dai bayani insha Allah, ba wannan lokacin ba lokacin bayyana wa'annan matsalolin bane insha Allah. Wannan dai mun faɗa wa 'yan uwa don su kasance tare da mu insha Allah. Ko an jima za mu bayyana abin da ya shafi wa'annan matsalolin don a samu waraka, musamman kan salatul fatihi da kuma matsalolin da ya shige mana, suka shige mana duhu akan salatul fatihi. Wayansu mutane suna cewa wai mun fifita ta akan Alkur'ani, ba ma Qur'ani ɗaya ba, Qur'ani kaza. To dai za mu ba su amsa a harcen malamansu don su fahimci manufar Shehu Tijjani a harcen malamansu. Akwai maganganun malamansu da suka daidaita da maganganun Shehu Tijjani. In za su yi mukarana tsakanin maganganu guda biyu, sai a haɗa tsakanin biyu a yi hukuncin a matsayi ɗaya. Allah ya samu dace.